To kaga a wannan aya Allah subhanahu wata'ala yana tsarkake Alƙur'ani game da kalmomin da kafirai suke faɗa, cewa waɗannan ayoyi da manzon Allah yake karantawa ba sihiri ba ne, ba kuma maganar boka bace, ba kuma maganar ɗan duba bace. Don haka suke faɗa. Allah subhanahu wata'ala yake cewa innahu laqawlu rasulin karim wa ma huwa biqawli sha'ir. Ba waƙa bace Qur'ani, wala biqawli kahin, ba maganar boka bace. Allah subhanahu wata'ala kenan ya tsarkake Alqur'ani a wannan aya cewa ayoyi ne na littafin Allah wanda yake mai bayyana hukunce-hukuncen shari'ar Allah. Saboda haka da suke cewa tatsuniya ce, asatirul awwalin, tatsuniyoyin mutanen farko ne, da suke cewa wani ne yake koya manzon Allah, to wannan duk ƙarya suke. Allah ya faɗi cewa wannan littafin sa ne ya saukar da ayoyi, ayoyin da suke bayyana hukunce-hukuncen shari'ar Allah subhanahu wataala, ayoyin da suke bayyana hukunce-hukuncen addinin da Allah ya yarda da shi mutane su bautata masa a kansa.